Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ma abota kallon tashar Bakandamiya TV, hasken al'umma. Barka da wannan lokaci, barka da kasancewa tare da ku a cikin zauren watsa labaranmu na Bakandamiya TV tare da ni Fatima. Za ku saurari labaran duniya domin sanin inda duniya ta kwana. Daga can ƙasar tarayyar Najeriya za ku ji cewa tun bayan da kotun ƙoli ta baiwa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ƙarfin ayyana dokar ta ɓaci a kan jihohi da ma ikon tuɓe zaɓaɓɓen gwamna da 'yan majalisa, 'yan Najeriya ke ta bayyana ɗarɗar dangane da 'yancin zaɓaɓɓun shugabanni a jihohin. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne dai kotun ƙolin Najeriya ta yanke hukuncin cewa shugabannin ƙasa na da ikon dakatar da zaɓaɓɓen jami'in gwamnati a lokacin da aka ayyana dokar ta ɓaci a wata jiha. Kwamitin alƙalai guda bakwai ne dai suka yanke hukuncin, inda guda shida daga ciki suka amince da matsayar kotun, yayin da alƙali guda ɗaya ya bayar da ra'ayi na daban. Wannan hukunci ya zo kusan watanni 3 bayan an kawo ƙarshen dokar ta ɓaci a jihar Rivers da tare da mayar da gwamnan jihar kan mukamansu. Sai kuma har ila yau a ƙasar ta tarayyar Najeriya, inda za ku ji cewa wata gobara ta tashi a kasuwar katako da ke yankin tashar jirgin ƙasa a birnin Gombe, inda ta ƙone shaguna da kuma kayayyaki masu yawa, lamarin da ya janyo asara mai tsanani ga 'yan kasuwa da dama. Gobarar dai ta faru ne a daren jiya Litinin bayan 'yan kasuwa sun rufe kasuwannin shagunansu, kuma ta durƙusar da sana'o'in mutane da ke dogaro da kasuwar wajen samun abin rayuwa. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya bayyana alhini da jimami matuƙa bisa faruwar lamarin. A cikin wata sanarwa da Darakta Janar na harkokin yaɗa labarai na gwamnatin jihar Ismaila Uba Misli ya fitar, gwamnan ya bayyana lamarin a matsayin babban rashi da kuma juyayi ga al'ummar da abin ya shafa, tare da mika saƙon jaje ga dukkanin 'yan kasuwa da ma masu shaguna da gobarar ta rutsa da su. Sanarwar ta ce Gwamna Inuwa ya tabbatar wa waɗanda abin ya shafa cewa gwamnatin jihar na tare da su a wannan lokaci mai wahala. Sai kuma har ila yau a ƙasar ta Najeriya dai, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da littafin da aka rubuta kan rayuwar tsohon shugaban ƙasar marigayi Muhammadu Buhari mai taken From Soldier to Statesman: The Legacy of Muhammadu Buhari. Aisha Buhari da Remi Tinubu na daga cikin waɗanda suka halarci ƙaddamar da littafin a fadar shugaban ƙasa a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, wanda ya gudana a jiya Litinin. Gwamnatin ƙasar Ghana ta kama wasu 'yan Najeriya guda 32 da ke zama a ƙasar kan zargin damfara a intanet. Ministan sadarwa da fasahar intanet na ƙasar Sam George ya bayyana a wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na X. An kama 'yan Najeriya ne yayin da suke kitsa damfarar intanet ta salon yin soyayya. Jami'an hukumar tsaron intanet ta Ghana CSA sun kai samamen kan mutanen da ake zargi ne da sanyin safiyar ranar Asabar a garin Kosuwa Tuba a lardin arewacin ƙasar. A wannan safiya an sake ci gaba da gudanar da bincike domin tabbatar da faruwar lamarin. Shugabannin ƙungiyar ECOWAS sun amince da shugaban ƙasar Ghana John Mahama zama ɗan takara ɗaya tilo na shugabancin ƙungiyar tarayyar Afirka wato AU a shekarar 2027. Dukkanin shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS sun ɗauki wannan mataki ne a taron da suka yi a Abuja ranar Lahadin da ta gabata. Kamar yadda ministan harkokin wajen Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa ya bayyana a shafinsa na Facebook, ya ƙara da cewa shugaba Mahama ya gode wa takwarorinsa bisa wannan goyon baya da suka basa. Daga ƙasar Kamaru kuwa za ku ji cewa za a gudanar da zaɓen shugabannin zartaswa na yankuna a yau Talata 16 ga watan Disamba. A cikin wata sanarwa da sakatare na ƙasa mai kula da sadarwa Jacques Fami Ndongo ya fitar, an bayyana umarnin da suka fito daga sakatare janar na kwamitin tsakiya na jam'iyyar. Sakatare janar na kwamitin tsakiya na jam'iyyar CPDM ko RDPC Comrade Jean Kwete ya buƙaci dukkanin 'yan majalisar yankuna da jam'iyyar RDPC ko CPDM ta tsayar da su da su bi umarnin kada kuri'a da jam'iyyar ta bayar ba tare da sabawa ba. Waɗannan umarni, wato sunayen mutanen da aka amince a zaɓa, ana isar da su a dukkanin yankuna guda 10 ta hannun wakilai na musamman guda 10 da sakatare janar ya naɗa. Sanarwar ta jaddada cewa wajibi ne ga dukkanin 'yan majalisar yankuna da aka amince ko tantance su su aiwatar da umarnin nan gaba ɗaya ba tare da ƙin yarda ko da wata gardama ba. Har ila yau dai jam'iyyar mai mulki ta bayyana cewa dole ne ta tsaya ta yi aiki da murya guda ɗaya da kuma tsari domin tabbatar da zaɓuɓɓuka sun gudana cikin kwanciyar hankali da lumana da kuma tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan al'umman ƙasar Kamaru. Bisa ga dukkanin alamu dai ana neman alaƙa na neman yin tsami tsakanin ƙasar Benin da kuma makwabciyarta jamhuriyar Nijar, bayan da mahukuntan birnin Cotonou suka fitar da sammacin kama wani mai fafutuka da ake kira Kemi Seba bisa zargin cewa ya nuna farin ciki a lokacin da sojoji suka yi yunƙurin juyin mulki.
Kemi Seba dai ɗan asalin Jamhuriyar Benin ne, amma ya mallaki fasfo na diplomasiyyar Jamhuriyar Nijar. Kazalika mai bayar da shawara na musamman ne ga Shugaba Abdulrahman Tchiani. Alhaji Nuhu Magaji Birnin Konni. Sai kuma alƙalan da ke sauraron ɗaukaka ƙara a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya Hague sun ƙi amincewa da ɗaya daga cikin bukatun da Isra'ila ta tabbatar musu na dakatar da ci gaba da binciken yaƙin Gaza. Alƙalan wannan babbar kotu da ke Hague sun ƙi amincewa da soke hukuncin wata ƙaramar kotu cewar masu gabatar da ƙara na da hurumin gudanar da bincike akan ƙazaman hare-haren da ake kaiwa a Isra'ila, wanda ta kai a Hamas ta Falasɗinawa na ranar 7 ga watan Oktoba na shekarar 2023. Wannan hukunci ya nuna cewar za a ci gaba da gudanar da bincike kenan kuma da aiwatar da sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma tsohon ministan tsaronsa Yoav Gallant, kamar yadda kotun ta ba da umarni. Ita dai Isra'ila bata amince da hurumin da wanda aka yi ba, yayin da take amincewa da zargin aikata laifukan yaƙi a Gaza. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce daga ranar 1 ga wannan wata na Disamba zuwa yanzu, sama da yara mutane 500,000 ne, ciki har da ƙananan yara sama da 100,000, suka rasa matsugunansu sakamakon ƙazamin faɗin da ake gwabzawa a kudancin lardin Kivu da ke gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. A cikin wata sanarwa da ta fitar, UNICEF ta ce ta damu matuƙa dangane da ƙaruwar tashe-tashen hankula da ake samu a kudancin Kivu, lamarin da ya tilasta wa ɗaruruwan yara da iyayensu yin gudun hijira a cikin Congo da kuma ƙasashen Burundi da Rwanda da ke makwabtaka da su domin tsira da rayuwarsu. UNICEF ta buƙaci dukkanin ɓangarorin da ke rikici da juna Congo su baiwa yara kariyar da ta kamata, kamar yadda yake a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa. UNICEF ta ce yayin da ake ci gaba da samun haɗuwar rikicin, ana hasashen cewa alƙaluman mutanen da suka rasa matsugunansu zai ƙaru. Ta bayyana cewa an kashe mutane da dama yayin da wasu kuma suka rasa matsuguni da muhallinsu suka ƙetara domin samun mafaka a wasu ƙasashe da ke makwabtaka. An tsare makusancin hambararren shugaban ƙasar Guinea Bissau Umaru Sissoco Embalo tun a ranar Lahadi bayan saukarsa a wani filin jirgin soji a birnin Lisbon, makonni 3 kacal bayan juyin mulkin soji da ya faru a Guinea Bissau. Hukumomi sun ce daga bisani an sake shi bisa beli saboda laifin da ake zargin shi da shi bai kai hukuncin da ya wuce ɗaurin shekaru 5 a gidan yari ba. Ba a bayyana sunan mutumin ba, amma masu bincike sun ce yana daga cikin manyan amintattun tsohon shugaba. Rahotanni sun nuna cewa matar Embalo tana cikin jirgin, amma ba a tsare ta ba. Wata sabuwar ƙididdiga da kamfanin dillancin labarai na AFP ta fitar ta nuna cewar hukuncin kisa ya faru a ƙasar Saudiya idan aka kwatanta da ya ƙaru a ƙasar Saudiya idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Mutane 340 ne aka aiwatar da hukuncin kisa tun daga farkon shekarar zuwa yanzu, adadin da ya zarta hukunce-hukunce 333 da 38 da hukumomin Saudiya suka zartas a bara. Ƙungiyar Amnesty International da ta himmatu wajen kare haƙƙin bil'adama a duniya ta ce Saudiya ta kasance ƙasar da ta kashe fursunoni mafi yawa a duniya a cikin shekara guda, fiye da China da Iran. Ita dai wannan masarauta mai arzikin man fetur tana aiwatar da hukuncin kisa ne babu kakkautawa tun bayan da ta kaddamar da yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi a shekarar 2023. Baƙi 'yanci rani sun kasance a sahun farko na waɗanda ake aiwatarwa hukuncin kisa a Saudiya a bana, inda aka kashe kusan 193 a wannan shekara ta 2025. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarun namu na wannan lokacin wanda kuka saurara daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan. Da aka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun labaran duniya. Haka zalika za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa sai kuma wani lokacin ina Allah ya so ya yarda za ku sake saurara ta ɗauki da labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.